Hi everyone, my name is Saminu Suleiman from Algaita Media. Today we are going to check how to create
This
Sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media. To da farko zan shigo da hotuna na zuwa kan timeline ɗina kamar haka. Zan kuma ja wannan ya dawo baya haka, sai in tura wannan na ƙasa ya koma haka kamar two frame. Daga nan in ka ɗan ja shi za ka ga akwai alamun suna canjawa. To abin da za mu yi shine sai ka danna P a timeline a layer ka ta ƙasa, sai ka ja shi zuwa hannunka na dama, zai je position kenan. Yau kai shi kamar haka, sai ka rufe shi, sai ka create new null object. Ita ma a kanta za mu ɗauki wannan timeline, wannan layers ɗin guda biyu mu ɗora a kanta. Daga nan sai ka danna position a kanta, sai ka tura ka kana da sama da ƙasa. To a nan zan dawo da shi ne hannunka na hagu. Za ka yi keyframe na farko, sai ka ƙara yin gaba, sai ka yi sliding ɗin shi ka dawo da shi hannun dama. Shi kenan. Yanzu idan ka kula za ga mun yi shi amma akwai matsala a gaba. Muna so mu sa motion blur. Idan baka ga motion blur ɗinka ba, ka duba daga hannunka na hagu a kusa icon, sai ka danna su. Za ka saka motion blur kenan. Yawwa, yanzu ka ga mun sa motion blur. Yawwa. To daga nan abin da za ka yi shine idan ka duba tsanake za ga akwai wani layi a tsakiyar ja. Wannan layin muna buƙatar ya fita daga jiki. So haka yanzu sai ka yi creating new adjustment layer, sai ka je effect, sai ka je blur and sharpness, sai ka sa directional, sai ka canja wannan zuwa 90, wannan kuma 300. Yawwa, kaga yanzu ya fita. Yanzu abin da ya rage mana shine muna so mu yi animating ɗin wannan adjustment layer ɗin. Sai ka buɗe ta ita ma, position ɗinta kenan, ka danna P kamar yadda muka yi a baya. Sai ka yi keyframe na farko, sai ka ƙara gaba kaɗan, sai ka mayar da shi 100, sai ka ƙara gaba. Bari in buɗa shi yadda zan riƙa gani sosai, sai in ɗan matso da wannan baya. Yawwa. Kaga mun yi amfani da 0 a farko, sai muka ƙara gaba muka yi 100. Yanzu kuma za mu yi 100 a farko, sai mu ƙara gaba mu yi 0 kenan. Kaga guda biyu. Ya fara daga 0, 100, sai kuma 100, 0. Shikenan. Mun gode da kallon wannan tutorial ɗin. Sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media. Have a nice day.